Imri'in ma nawa.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
An haramta muku mataye katangantattu sai dai a cikin sai dai abin da hannunku ya mallaka na kuyangi, to wannan Ubangiji ya halatta muku sadu da su.
كتاب الله عليكم.
Ubangiji ya rubuta wannan rubutawa gare ku.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Ya halatta muku abin da yake wani wancananka ku nema da dukiyoyinku kuna masu aure ba masu yin zina ba, to duk abin da kuka ji daɗi da su daga su matayen nan, to abin da kuka ba ku ba su sadakin su abin kaddarawa wanda Allah ya wajabta musu.
نعم. محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
نعم.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Ubangiji ya halatta muku abin da yake ba wannan ba, ku nema da dukiyoyinku sadaki ko kuma aure ko kwasayi. Kuna masu aure da su ba masu zina ba, to duk abin da kuka ji daɗi da gare su, to ku ba su sadakin su abin kaddarawa abin wajabtawa gare su da Ubangiji.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Babu laifi gare ku cikin abin da kuka yarjejeniya da shi bayan farilla a karyar ko kuma a ƙara.
إن الله كان عليما حكيما.
Ubangiji masani ne da halitta, gwani ne cikin abin da ya shirya.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Wanda bai sami ikon sadaki ba daga cikinku na sadakin auren ƴaƴaye mummunai, to daga cikin abin da hannunku ya mallaka na daga ƴan matan ku waɗanda suke mummunai.
والله أعلم بإيمانكم.
Ubangiji ne masani da imaninku.
بعضكم من بعض.
Kusa da zahirinsa wakkala baɗini zuwa Allah.
الله أكبر.
Da yawa ku yanga da tafiya.
الله أكبر.
Wannan ana ɗeba haso ne saboda a auri su waɗanda suke kuyangin.
نعم.
Ba'arinku abin halitta ne daga ba'ali.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ku aure su da izinin iyalinsu, shi a gabanin nan nasu, ku ba su sadakinsu da abin sani a shari'a, ba ta wurin bashi ba da tawayewa ba, halan kasancewansu masu kamun kai ba masu zina ba a bayyane ko kuma ba masu zina a ɓoye ba.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Idan sun katangantu shine suka yi aure, to in sun zo da aikin alfasha shine zina, to rabin abin da yake kan yayaye shine a kansu su waɗannan kuyangi na daga haddi.
نعم. ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم.
Wannan auren kuyangin nan saboda wanda ya ji tsoron zina ne daga cikinku, amma ku daure kar ku auri su kuyangi, shi fa amfani gare ku dan kada ƴaƴayenku su zama bayi.
نعم. والله غفور رحيم.
Ubangiji mai gafara ne mai jin ƙai wata gare su.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Ubangiji yana nufin yi bayani na shari'ar addini gare ku, ya shirye ku hanyoyin waɗanda suke gaban ku na annabawa a cikin halattawa da haramtawa, ku bi hanyoyinsu. Ya karɓi tuba a gare ku.
والله عليم حكيم.
Ubangiji masani ne da ku, gwani ne cin abin da ya shirya gare ku.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Ubangiji yana nufin ya karɓi tubanku, kuma waɗanda suke kafirai suna nufin.
Shawaice shawaice, ku karkace karkata mabayyaniya.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji na nufin ya sauwaƙe muku hukunce hukuncen shari'a. An halicci mutum rarrauna, ba zai iya haƙuri ga mulan mata ko sha'awa ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, kada ku ci dukiyoyinku da barna a shari'a ko riba ko ƙwace, sai dai in ciniki ne za ya auku ga yarjejeniya da gare ku. Kada ku san kada ku kashe kawukan ku.
إن الله كان بكم رحيما.
Ubangiji mai jin kai ne da ku, ya hana ku wannan.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Duka wanda ya aika abin da aka hane shi gaburansa dan shi shigi da zalunci, da sanar za mu shigar da shi wutar jahannama.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan mai sauƙi ne bisa Ubangiji.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In kun nisanci manya-manyan zunuban da ake hannun ku gaburansa, kamar kisa ko zina ko sata, ma kankare muku miyagun ayyuka kan ƙanana, ma shigar da ku shiga mai girma, shine aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Kada ku ji abin da Allah ya bibi da ba'alinku da shi kan ba'ali.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Mazaje suna da rabo daga abin da suka tsorota.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Mata ma suna da rabo daga abin nan da suka tsorota na daga biyayya ga mazajensu da kiyaye farjojinsu.
واسألوا الله من فضله.
Wannan in musalmata ce take faɗa radiyallahu anha, ina ma mu mazaje ne muka yi yaƙi irin yadda suka yi, mu zama muna da lada irin na mazan.
الله أكبر.
Ku roƙi Ubangiji daga falala ta sa.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Ubangiji masani ne shi da komai.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Mun sanya shugabannin ga kowane ɗaya daga mazaje ko mataye daga abin da mahaifa suka bari da ma'abuta zumunci.
والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Wanda hannunku ta gudun rantse-rantse da su a cikin jahiliya za ku yi akan gado ko gado da taimako ko da gado, to sai ku ba su rabansu a cikin mirasi, shine sudusi.
نعم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ubangiji mai gani ne akan komai, amma wannan hukunci shafaffe ne, saboda an ce ulul arhami ba'duhum awla bi ba'alin.
الله أكبر. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Wannan su ne kamar khulafa'un nan, akan ce kawance, wato wannan kabila ce kawance da wannan kabila ce rantsuwa akan kamar sun zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, hatta gado sai su gado.